الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya nuna mu wannan rana mai albarka a wannan wuri mai albarka a cikin waɗannan watanni masu albarka. Alhamdulillah, a wannan watanni da muke cikinsu watanni ne masu girma da daraja a wurin Allah, kuma watanni ne waɗanda Allah ta'ala na amsa addu'ar bayan shi a cikinsu. Domin waɗannan watannin guda uku, da Shawwal da Zulqa'ada da Zulhajj, suna cikin ashhurul hurum. Wanda ya ware daga cikinsu shine Rajab. Waɗannan watanni guda huɗu da Allah ya faɗa, saboda suna da wani wata hususiyya ta musamman, yasa da Allah ya maganan watanni guda 12, amma sai Allah ta'ala ce minha arba'atun hurum, a cikinsu da kwai guda huɗu masu alfarma. Waɗannan watanni masu alfarma har yanzu dai muna cikinsu. Idan wata na da daraja a wurin Allah, to ibada na da tsada a wurin Allah a wannan wata. Kowane wata Allah na son a bauta mashi, kuma kowane wata Allah na son a roƙe shi. Amma babu kamar lokuta masu alfarma, lokuta masu daraja da tsada a wurin Allah. To alhamdulillah, yan uwa, wannan lokuta da muke cikin su masu tsada, kada mu dai gaji, kuma kada mu kosa, kuma kar mu ga kamar muna yi amma ba yi muke ba. Kar mu ga kamar muna yi amma ba yi muke ba. Kar mu kosa, Allah wana jin mu, kuma yana ganin mu, kuma ya san halin da muke ciki. Kada mu kosa da addu'a, diba da halin da muke ciki. Wani yanayi ne mai ban tsoro wanda duk ya shallake ya wuce hankulan mutane. Duk wani abu da za ka yi hasashe an wuce da shi. Babu mai al'amarin nan in banda Allah, babu mai yanayin nan in banda Allah. To mai haƙuri, mu komo ga Allah. Mun gaya mai shekara ɗaya, shekara biyu, shekara uku, shekara huɗu, shekara biyar, shekara shidda, har zuwa shekara 10. In ba mu ga abin da muke buƙata ba, to annabin Allah ya yi addu'a shekara 40 sannan ya ga biyan buƙatar shi. In mu mun yi addu'a shekara 1 zuwa 10 ba mun ji shiru, to annabin Allah sai dai shekara 40 sannan ya ga abin da yake buƙata wurin Allah. Kuma Allah sai da ya gaya mai, Musa, an karɓa addu'a ku, an karɓa. Allah ce na karɓa Musa. Amma Annabi Musa alaihi salatu wasalamu bai ga buƙatar ta biya ba sai da aka kwana, sai da aka shekara 40. Abin da ya sanya dai shi hida da wannan, mu sani cewa mu dole wani mu koma ga Allah. Wallahi dole ne a koma ga Allah. Dole ne, ba mu da mafaka in banda Allah. La haula minna wala quwwata illa billah. Duk wani ƙarya ƙiri manya ƙare mashi. Duk wani ƙarya ƙiri manya ƙare mashi.
Duk wani hasashe da muke yi, a kai lokaci kaza a samu kaza, a kai lokaci kaza a ga kaza, a kai lokaci kaza a ga kaza, babu mai lokaci in banda Allah. Babu mai tasarifi in banda Allah. Babu mai iko in banda Allah. Komai na Allah ne. To me zai hana mu dawo wurin shi mu bar wahala? Me zai hana mu maido hankalin mu wurin Allah, wanda bai kosawa da mu, wanda bai gajiya da mu, wanda bai ganin mun ishe shi da roƙo? Shi Allah dama so yake a roƙai. Ud'uni astajib lakum. Ku roƙe ni, ni zan karɓa muku. Ku roƙe ni, ni zan karɓa muku. Haka Allah ke kirari, ku roƙe ni, ni zan ba da. Ku ta roƙona. Wannan al'adar ɗan adam shi in kana roƙon shi fushi yake yi. Wallahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunayya adama hina yus'alu yaghdabu. Allah ta'ala na hushi da bawa lokacin da bawa ya bar roƙon Allah. Lokacin da bawa ya bar roƙon Allah, to Allah na hushi da shi. Amma wa bunayya adama, dan Annabi Adamu, hina yus'alu, lokacin da ake tambayar shi, ba ni, ba ni, ba ni, ya garibu hushi yake yi. Wallahi koda haki kake cewa a baka, koda ƙasa kake cewa ɗebo ba ni, wata rana sai mutum ya ce maka kai na ƙosa, ka ɗiba da kanka. Ai malaman sun faɗa, walau su ilan nasu turabu la aushaku idza qila hatu an yamillu wa yamna'u. Da za ka tambayi mutane, kawo man ƙasa, wani ɗebo man ƙasa in sama wannan, ɗebo man ƙasa in zuba nan, wata rana sai ce kai na ƙosa da wannan ɗebo ɗebo, kai ka duka ka ɗiba abinka da kanka. Abin da ya sanya mu tattara kullum mu kau da kowa, mu aje kowa, mu bar ganin kowa, mu bar sauraron kowa, mu tsaya wurin Allah wanda bai ƙosawa da mu. Mu tsaya wurin Allah wanda bai gajiya da mu. Mu tsaya wurin Allah wanda ke son ya yana jin daɗin ya gan mu mun zo wurin shi. Don Allah na son ya ga bawa ya ce ya Allah, ya Allah, ya Allah iman, ya Allah iman. Da Allah ce to wannan bawan ya tabbatar da bai ba mai mai sai ni, bari in mashi. Abin da yasa muke cikin wahala da yanayi, kallon kallo muke yi, sai mu kalli kamar wane zai, kamar wane zai, to ba mai iya yi in banda Allah. Yanayin rayuwa da muke ciki wannan dole mai magana a kai, dole ne a yi maganganu game da yanayin rayuwar da muke cikin. Kowa dai ya san abin da ake ciki, ba sai ka tsaka wani dogon tafsiri ba. Kowa ya san yanayin da muke ciki na hauhawar farashin abubuwa da tsadar kayan masarufi da wahalar rayuwar, an rasa yadda za a yi a tarbo sha'anin nan. To ba mai tarbo shi in banda Allah. Amma fa mu sani cewa wallahi duk abin da muka ga yana kai yana kawowa, mu ne muke kai muna kawowa ɗin. Duk abin da muka ga ya gurɓata, to mu muka gurɓata. Abin da aka ga ya lalace, mu ne muka lalace. Abin da aka ga ya gyaru, mu ne muka gyaru. Abin da aka ga ya saitu, mu ne muka tsaya kan saitin. Domin inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin. Allah baya canza abin da yake wa mutane hatta yughayyiru ma bi anfusihim, sai in su mutanen suka canza abin da suke yi wa kawunansu. Bashe wannan ɗanɗanar wahalhalun da muke yi na rayuwa, ashe ba mai ɗanɗana mu shi sai kanmu da kanmu. Mu ne da kanmu. Wane ne ba wane ne ba. Idan za mu yi insafi mai adalci, rayuwar nan kowa na cikin halin rayuwa, da mai kuɗi da shugabanni da talakawa, kuma kowa da kwai irin gudunmuwar da zai ba da rayuwa ta gyaru.
Kowa da kuma irin gudunmuwar da zai ba da rayuwa ta gyaru. To sai al'amari ya canza salo da su wanda ke jagorancin ba irin jagorancin da ya kamata su yi ba ne ake yi. Su masu abin hannunsu, masu kuɗi, ba irin mu'amalar da Allah ya ce a yi da kuɗi ba suke yi. Mu talakawa ba irin rayuwar talakan da Allah ya ce mu yi ba irin da muke. To yaushe za mu ga yadda muke so? Wane ne ba wane ne ba? Mu yi makan mu adalci, mu bai yaudara kanmu, kuma mu bai yaudara addinin Allah. Mu kanmu da kanmu muna da wani abu da ake ce ma ananiya. Ananiya ɗin nan, abu da ake ma ananiya, na yi son kaina da kowa, na fi son kaina da kowa. Wannan abun bai kawo mu ko bai kawo mu ci gaba a cikin rayuwar duniya. A zamantakewar duniya ma bai kawo ci gaba, balle rayuwar addini. A zamantakewar duniya, ko da rayuwar da ake yi ba wai rayuwar addini ba ce ake, kawai rayuwar kaga dama nake yi in yi, ka yi ma ka yi. To ananiya lalata al'umma take yi. To balle mu da Allah ta'ala ya ba mu addini, ya ba mu manzon Allah, wanda manzon Allah ke cewa la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Ɗayan ku bai zama wa cikakken mai imani sai ya so ma dan uwan shi abin da yake so ma kansa. Mu babban farin cikin mu yanzu, ka samu dan uwanka ya rasa, kai kuɗi dan uwanka ya talauci, ka samu mulki ka mulki dan uwanka. Wannan shine kawai hadafinmu. Ba maganan tausayi, ba maganan saita al'amura, ba maganan yin abin da ya kamata a yi ta fuska addinin da fuskar mutuntaka, babu wannan. Ba mai tausan juna. Lam yabqa safin wala musafin wala ma'inun wala mu'inu wa fil badawi wa fil masawi badat tasawi wala aminu wala salim. Haka Imamul Hariri ke faɗa a cikin muƙamarsa. Wannan yana lura da irin yanayin wai zamanin shi wanda ya rayu tun hijira ba ta wuce shekara 500 ba, tun ba a wuce 500 ba da hijiran manzon Allah yake wannan maganganu. To ina ga yanzu mu mun shekara 1400 da wani abu da 40 da wani abu. Tun wancan zamanin yake cewa lam yabqa safin wala musafin, babu tsarkakakke, babu abun tsarkakewa, wala ma'inu wala mu'inu, ba mai kyauta, ba mai ba da, ba mai taimakawa. Wa fil masawi badat tasawi, wurin saban Allah an zama ɗaya. Wala aminu wala saminu, babu amintacce, babu wani mutum da zaka daga mai daraja kace wannan mutumin kirki. Idan ya kasance al'umma haka ake rayuwa, kowa ta kan shi yake, zaman marana ake yi, kowa abin da ya ga dama shi yake yi. Yau in ina da dama sai in gasa ma yan uwana gasa a wai abin gyaɗa ga hannu. To wallahi tallahi rayuwar sai dai zuciya ce ta bugawa ana mutuwa. Zuciya ce ta bugawa ana mutuwa kawai. Ka wayi gari da mutum, kamun ka je ka daga an cewa da ya rasu. Ku yi ban kwana da mutum, kamun garin Allah ya waye a gayyace shi janaza ka ko janazar shi. Saboda raɗaɗin rayuwar ne, ba mai tausayin juna. Mun dai ga irin yadda muke rayuwa yanzu. Yanzu nan za ka je sayan abu ₦10, da ka kai gida ka dawo, in ba a yi sa'a ba ka koma wurin wanda ya kaso sai ya ce ₦12. Wannan wace irin rayuwa ce? Ma dama ba mu da adalci wa junanmu, to wallahi babu lokacin da za mu lalibi zaman lafiya da kwanciyar hankali mu same shi. Duk abin da ake mahankoro da duniya, a tara duniya, yau na samu kuɗi kaza, yau na samu riba kaza, yau na yi kaza, yau na yi kaza. Mafi yawan 'yan kasuwanmu, mafi yawa, ban ce duka ba, ban ce duka ba, mafi yawa babu abin da suka sani sai jallinsu.
Ya jalli na yake, ya ƙaru ko ya yake? Tsoron Allah su, tsoron jallin su ya ƙasa. Ba wai ya za su gyara lahirarsu ba. Duk abin da ka tara nan duniya, nan za ka bar shi. Mun je janaza, mun je janaza, mun je janaza, har yanzu ba mu ga mutumin da aka rihe da naira ɗaya ba. Har yanzu. Abin da muka samu nan duniya, komi yawan shi, nan za ka bar shi. Kuma in ka bar shi nan, ka tahi, ba ta ƙare ba kenan, sannan ka shiga tashin hankali. Za a tambaye ka tambayar da ba a mantuwa, wa ma kana rabbuka nasiya. Tambaya ta ƙwab da ƙwab, naira naira, kwabo kwabo, sisi sisi, sile sile, sai ka gaya ma Allah inda ka samu su. Sai ka gaya ma Allah inda ka samu su, kuma ka gaya ma Allah inda ka kashe su. Wannan interview da za a yi da mutum kenan ya ba da bayani. Shi da kan shi, kafa bi nafsika yawma alayka hasiba. Kai ne za ka yi makanka hisabi, ka ce Allah na samo wuri kaza, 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 kuma Allah na kashe wuri kaza, na kashe wuri kaza, na kashe wuri kaza. Kai da kanka za ka yanke ma kanka hukuncin in ya cancanta ka tai aljanna, to ga hanya nan, in kuma wuta za ka, ita ma ga hanya nan. Ai dama gida biyu ne, dama gida biyu ne, ba gida uku ba ne ba. Imma mutum na nan, imma mutum na nan. Fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. To kuma duk abin da za a shiga aljannar da shi, nan duniya ake neman shi. Abin da za a faɗa wutar da shi, nan duniya ake aikata shi. Kuma a lura wa in an je ba a dawowa, balle mutum ya ce bari in dawo in gyara ɓarnar da na yi in koma. Ba a carry over, ba a repeating, ba a repeating. Wannan da al'amarin duniya ne. Nan ne za a ma repeating ka koma ajin baya. Nan ne za ka yi receipting takardar baka ka samu baka gyara ta. Nan ne za ka yi carry over takardar da ka faɗi ka gyara, ƙila ka haye. To aiki ɗaya ne, ɗaya ne. Kuma wallahi zuwan lahiran nan ba wani hanya ba ce mai nisa. Wallahi da duniyar da lahirar bambancin su kamar kyautawa ido. Da duniyar da lahirar bambancin su ɗaya kamar kyautawa ido. Yadda za ka kyafta ido, kyafta ido, in ka iya kyafta ido ka buɗe ido, wallahi bambancin duniya da zuwa lahira kenan. Ba wani wahala ake sha ba. Kamar kyafta ido kawai sai mutum ya tsinci kanshi ya je lahira, ya ba kuma nan duniya. Kuma nan duniya nan ne za ka gyara lahira. Kuma idan an je ba wanda ya taɓa dawowa. Kuma ba a dawwama duniya. Walau kanat ad-dunya tadumu li wahidin la kana rasulullahi fiha mukhallada. Wallahi da duniya za ta dawwama ga mutum ɗaya, a ce shi kaɗai duniya ta ce ni shi nake so ya zamana kada ya tahi, wallahi da manzon Allah bai rasuwa. Wallahi da manzon Allah baya rasuwa. Wallahi da manzon Allah baya mutuwa. Amma manzon Allah ya tahi, ya tai rahama, ya ban mu, kuma yana ganin abin da muke yi. Kuma a jiwa in wada mu musulmai nake magana, ba na magana da wani kawuri ko wani wanda ba musulmi ba. Mu musulmai dai dama fa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Mu lura da manzon Allah yadda ya rayu, mu lura da rayuwar manzon Allah. Manzon Allah, Allah dai bai halitta kamar manzon Allah ba. Wannan alal idlaq, karka ce mutum, karka ce mala'ika, balle aljani, balle wata dabba. Alal idlaqi babu kamar manzon Allah. Amma ya ya rayu, ya yi dibi duniya, musamman ya yi shela ya ce a gaya ma duniya shi sai na Rasulullahi. Yana gaya ma mutane al'ummar shi, yana ce a gaya masu shi sai na Rasulullahi ce mali walid duniya. Fassarar wannan a Hausa kamar ka ce ina ruwana da duniya. Haka manzon Allah ya ce mali walid duniya. Jibrilu alaihi salatu wassalamu, aminin manzon Allah, abokin manzon Allah, ya zo wurin sai na ce Allah ya ce in gaida ka.
Inna rabbaka yuqri'uka salama. Allah na gaida ka, ya ce a gaida ka ya Rasulullahi. Shin kana buƙatar ga dutsen Safa nan da Marwa a narke su su zama zinari ka riƙa kashewa kana hidimomin rayuwarka? Kana da buƙata? Manzo Allah ya shiru sai ce ad-dunya daru man la dara la wala hayjma'u man la aqla la. Manzo Allah ce duniya gidan wanda bai da gida ne, wa malu man la mala lahu. Duniya dukiyar wanda bai san ma ma'anar fa'ida alfani dukiya ba ne ba, kuma wala haya jima'u man la aqala lahu. Wanda ke tara duniya bai da hankali. Jibril ya ce sabbata kallahu ya Muhammad bi qawli sabit. Ai da mu haka nake tsammanin ka Muhammad, haka nake tsammanin ka ya Rasulullah. Wannan shine sayyidina Rasulullah, wannan shine sayyidina Rasulullah, wannan shine manzon Allah wanda shine babu kamar shi. Amma ji irin yadda kori duniya, yayi watsi da ita, ya gwada ita ba ita ce gaban shi ba, yayi mata kirarin da in wannan kirarin da aka yi mata sai ka guje ta, domin bai gwada aminiya arziki ba ce ba. Kuma har manzon Allah ya bar duniya yake rahma. Ranar da manzon Allah ya yi fati, babu zinari ɗaya na manzon Allah a gidan shi, bai bar dirhami ɗaya ba a gidan shi. Abinda manzon Allah ya bari daga alfadarar shi wanda ake ce ma alduldul, sai kau kayan yaƙi, takubba, mashi, silke da makamantansu. Sai kau gonar da ya bari ya ce ita kuma wannan gonar ta al'ummar musulman duniya ce. Manzo Allah bai ban naira ɗaya ba duniya. Wannan shine karantar da manzon Allah ya mun don mu zauna lafiya, saboda ya san fitinar duniya. Yace ba wani abu nake tsoro gare ku ba, yake ga ku ga masahabbai, wallahi ina ji muku tsoron duniya. Kada a buɗa muku duniya a mangazo ta ku kama waso su kuna rige-rige. Manzo Allah ce ita nake ji muku tsoro, ba ni ji muku tsoron ku kafirta, ba za ku kafirta ba, amma duniya nake ji muku tsoro. Idan Allah yanzu wannan lokacin namu mutum ɗaya sai tattara duk abin da za a wadatar da mutanen Katsina shi kaɗai ya sa aljihun shi. Kuma in ya ga wani abin ya biyo gaban shi kuma ya tare, in ya ga wani ya biyo gaban shi ya ƙara tarewa, in wani ya biyo gaban shi ya ƙara tarewa, ya tara can, ya tara can, ya tara can, ya tara ina zaya, ni zai gina? Duk kuɗin shi dai bai iya sayan kofin ruwa na aljanna. Wannan kuɗin duniya a tattara su gaba ɗaya, kofin ruwan aljanna ba su sayan shi. Kofin ruwa kai, banda ma kofin, banda ruwan, kofin kaɗai duk duniya duk kuɗin ka baka isan kofi na gidan aljanna ko babu ruwa cikin shi. Me zaka ba Allah? Shin Allah ta yi ka tara duniya? A ta in yi ta zo hannunka ka bayar, in ta zo ka bayar. Duk duniya ba wanda ya manzon Allah kuɗi, amma da kuɗin suka zo sun zama duk duniya ba mai kuɗin shi, amma ba wai tarawa ya ba, da sun zo ba da wa yake shi. Sai na Rasulullahi in ma ya kwanta bacci, inda akwai sauran ƴan dirhamomi gidan shi wanda ba a ba da ba, bai iya bacci. Wata rana ya kwanta bacci, bacci ke ɗauka sai na Rasulullahi ya kwanta bacci ke ɗauka shi, sai tunani to mi ke faruwa, ga na kwanta ina son in bacci, bacci ya ke zuwa. Sai can ya tuna, ah, da ko wasu ƴan dirhamomi a cikin gidan sun za su kwana. Sai da manzo Allah ya to cikin dare ya samu Ahlus suffa, waɗannan almajiran manzon Allah, sabon manzon Allah masu zama nan kowane lokaci a masallaci suna jiran manzon Allah ya to. Manzo Allah ya ba su, sannan ya koma yana kwanciya sai ya ce ma matan shi al'ana istarahtu, wallahi yanzu na jana huta. Manzo Allah na kwanciya sai aka je yana nan sharin bacci. Shi in yana da kuɗin ba bai iya bacci. Amma dai wannan hususiya ce ta manzon Allah. Mu ko yanzu in ba kuɗin ba mu iya bacci, ba mu iyawa. Muna tunanin kalacin gobe, muna tunanin abincin rana, muna nan abincin dare, a duka wannan da kwai shi. Duk wannan bai hana kuma ka samu ba dan ka inganta rayuwar taka, ka ciyar da iyalinka, Aikata alkhairi, ka yi abin da ya kamata, amma abin da addini ke zargi, ka tara, ka tara, ka tara, ina za ka da su? Ba mu tausan junanmu. In shugabanni ne mu, da an ba mu kujerar, ba mu da adalci wa junanmu. A lokacin da aka baka shugabanci, lokacin za ka canza unguwa. Wannan unguwar da suka jefa ma ƙuri'a suka zaɓe ka, kayi ƙarinsu. Za ka canza abokai. Waɗannan abokan yanzu ba irin naka ba ne, za ka canza sabbi. Za ka canza gida, irin gidanka wanda aka zaɓe ka cikin shi, ka yi ƙarfin shi. Za ka canza abin hawa, za ka canza komai na rayuwarka zai canza. Duk wannan abun ba wani abu yake kawo shi ba. Wallahi rashin ɗora rayuwar bayan Allah da suka gabata, ana kallanta ka kalli rayuwarsu, ka kalli rayuwarka. Kasaji wanda zai ce yanzu ya hau shugabanci zai yi adalci, kawai ya faɗi ne kawai, ya yaudari mutane ne kawai. Amma maganar adalci an gama, sai wanda Allah ya tsare. Maganar adalci an gama, an gama. In dai mutum ba koyi zai yi da magabata. Wata rana sai na Umaru, Allah ya ƙara mashi yadda, na zaune, sai ɗan ɗan shi Abdullahi Ibn Umar ya zo yana kuka. Sai ce, "Ya ɗana, kukan me kake yi?" Sai ce, makaranta allo da yake sanar Umar shi ya asasa makaranta allo. Ya ce, makaranta allo can makarantar mu, yara ke diba na, abokaina su neman dariya, suna cewa wai ji ɗan Amirul Muminin ne gashi da faci can, faci nan, faci nan, faci nan, faci can, an faci can, an faci. Ya zo yana kuka. Umaru sai ce mashi, "Haba, dan wannan kake kuka? Baka lura da ni mayahi na da nake sanyawa?" Wannan mayahin da Umaru ya ɗaga mai mayahin, sai ga faci 14, faci 14. Kuma cikin facin da kwai facin da aka yi da fata, fata aka hada da tsumma aka faci. Amma Umaru da ya ga haka sai ce, "To shikenan, yanzu dai ka zo, ban da wani abin zan maka to haji yanzu." Amirul Muminin na duk duniya a wannan lokacin bai da kuɗin da zai ma ɗan shi riga. Sai ya aikawa stokifa na musulunci, Alhazin, sai ya ce a je a gaya mai Umaru ya ce da Allah ya ranta mai dirhami 4, kamun a yi albashi ya zara kuɗin shi cikin wannan da zai bada. Sai ya aiko ce a gaya wa Umaru yana da tabbacin zai rayu har ya kai tsawon wannan lokacin zai biya bashi, balle a shi kuɗin baitul mali ma dan shi dinki. Da aka da aka gama Umaru, Umaru ya huce da kuka, ya ce ma Abdullahi, ya haƙuri, tashi ka koma makaranta. Yanzu wani shugaba ne zai ba da approval ga stokifa ya maido mai irin wannan magana, kuma ya yarda ya amince da irin wannan magana? Yake sa in ana maganan adalci, adalci kawai dai muna yaudara kanmu ne, muna yaudara kanmu ne. Mutane ba san adalci ba wallahi. Hakan nan suke hidin shi a baki, hakan nan suke hidin shi a baki. Duk wani mutumin da ya shugabanci bai wa al'umma adalci ba, gobe kiyama cikin sarƙa zai tashi, cikin sarƙa zai tashi. Kai yanzu ka yadda ka tashi gaban Allah cikin sarƙoƙi? Sarƙa yanzu ko nan duniya aka jefa ma sarƙa kaca aka ɗaɗɗaure ka da ita, ina zaka? Balle kaca Allah. Wannan sarƙoƙin kuma wai ba wai da wane da wane za su kama ka tsare ka ba, ɗaurin mala'iku ne. Sarƙa ɗaya in an aje ka da aka yi ma turke, ko nan aka baka, baka iya zuwa ko ina. To balle ba na aka tsaya ba. To shi sa duk mutumin da ya samu shugabanci a wannan zamanin, a tausaya mashi kuma ya tausaya ma kanshi in yana da hankali. Ya shiga haɗari in bai ma juna, in bai mutane adalci ba. In bai wa mutane adalci ba, wallahi yana cikin bala'i, yana cikin fitina wallahi. Haka duk irin waɗannan abubuwa da muke shiga, yanayin da muke shiga, babu abin da ke damu sai wa mu kanmu ya mu ya mu. Ba wani mai wani abu, mu kanmu muke cuta kanmu.
Yanzu idan ka ga inda yara ke yawo, maza da mata ƙanana suna kuka bara, suna yunwa, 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 yunwa ta sha masu kai, abin sai tada maka hankali. Wallahi abin zai tada maka hankali. Yau ta kai matuƙar abinci ya gagari mutane. Abin da zai baka mamaki yanzu, wai duk inda aka zamuna yanzu, da majalisar manyan mutane da majalisar mata, ko mata suka haɗu gidan biki, to magana abinci ake yi. Kai kin ga garin rogo, aiko a ai ni ku kaza na so shi, aiko yanzu horin gari ya kai kaza, aiko kaza na so shi, dawa ai dawa ita ma ta kai kaza, masara, haka magana za a yi ta yi har a tashi. Kaga kenan hankalin mu gaba ɗaya koma wurin abinci, gaba ɗaya hankalin ya bige wurin abinci. Ya kamata ‘yan uwa mu taimaka ma junanmu, kuma mu yi ma junanmu adalci, kuma mu riƙa addu'a, wanda ita ce jigon wannan addu'a da za mu kama gadan-gadan a wannan kwanuka masu albarka. To babu abin da ya kai ta. Mafi yawan mu muna bugewa ga ɗumin kawai, labarin kawai, hire kawai, ai ta hira, ai ta hira. Amma inda za mu keɓe wasu lokuta mu riƙa gaya ma Allah, wallahi al'amuran sai mun samu sauƙinsu. Amma mun tsaya kawai hira kawai muke ta yi, kaza da kaza ya faru, kaza ya faru, kaza ya faru. Dama ka san shi albala'u muwakkalun bil mantiq, albala'u muwakkalun bil mantiq. Shi bala'i abin da harshe ya faɗa sai kaga ya tabbata. Wani ma abin tsada ba ta kai haka ba, sai mutane su kama yayatawa, kuma sai abin ya kai. Yaɗa sharri na wannan zamanin shi kaɗai ya isa. Sharrin da ake yaɗawa bisa wannan doron ƙasa shi kaɗai ya isa. To balle jafa'i wanda ake jawo ma ita duniyar bala'i, a jawo mata bala'i ba ɗan kaɗan ba ne ba. An yi wani zamanin wani sarki a Bani Isra'il, a zamanin wani annabi daga annabawan Allah. Ruwa ya yi jinkiri bai zo ba. Sai ya ce wa sarki, sai wannan sarkin ya ce ma wannan annabi, kai ga saƙo zan baka, idan kai magana da Ubangijinka ka gaya mashi, ko dai ya yi mamu ruwa ko in cuce shi. Annabi ya je munajati da Allah, sai Allah ce bawan ya ce ya annabin Allah, an baka sako baka isar ba. Ya ce Allah ina jin girman hidin wannan magana. Ya ce hidi ai ba kai ka faɗa ba. Ya ce su aiko na akai, ya ce wai ko kai ruwa ko cuce ka. Ya ce to yanda ya aiko ka ni ma zan aike ka, ka je ka tambaye shi yaya za ya yi ya cuce ni. Sai ya ce to ni ma Allah ya aiko ni wurinka, ya ce in tambaye ka ya za ka ka cuce shi. Sai ce to in ka koma ka ce ma Allah zan kama masoyin shi ɗaya, waliyin shi ɗaya, masoyin shi ɗaya, in azabtar da shi ko in kashe shi in bai mamurwa ba. Sai ga ma Allah sako, sai Allah ce ka je ka ce mishi kada ya taɓa man masoyi, in dai ruwa ne ga ruwa nan za a yi mishi. Waliyi ɗaya Allah na kishin shi. Yanzu waliyai nawa ake zagi? Waliyai nawa ake zagi? Ta ma wuce ma waliyi, duk an wuce wannan. An kai Sidratul Muntaha, an kai bango, an ƙure bangon ƙurewa, an kai magariyar tuƙewa, ana taɓa sayyidina Rasulullahi, ana taɓa manzon Allah, ana maganganu a janibin manzon Allah. Me zai hana musiba ta bambaro wannan duniya? Me zai hana bala'i ya auko? Ana taɓa wanda Allah ya so, ana taɓa mutuncin wanda Allah ya so. To irin waɗannan abubuwan da makamantansu Ba ƙaramin bala'i ba ne ba, ba ƙaramin musiba bace ba, ba ƙaramin bala'in da zai auko a duniya idan ana irin waɗannan ba ɗan kaɗan ba ne ba. Kaga kenan babu tsarkin halishan da za a riƙa maganganun da za su kawo ma duniya zaman lafiya, babu shi. Zukatan ba kyau, harsunan ba su hiɗi da kyau. Da wannan bala'i da muke wama da shi, wallahi mu ne muke jawo makanmu. Ko dai a tabbat, ko dai a bar taɓa bayin Allah, a bar cin mutuncin Allah, ko kuma a ga yaƙi da Allah, ko a yaƙi da Allah. Wannan yana ɗaya daga cikin nau'in yaƙi da Allah. Dama Allah ya zaka ki mubaraza da Allah? Kana iya hito na hito ne? Ina za ka? Ina yake? Ina ka san yanda yake? Shin ƙasa za ka? Ko sama za ka? Ko gabas za ka? Ko kudu ko arewa? Ko nan inda kake, ina yake, ina yake, ina yake, ina yake? Kuma za ka yaƙi da shi. Domin ai ya faɗa hadisi ingantacce, man adali waliyan, wali ɗaya faɗa ya ce wanda duk ya gaba da wali ɗaya na wuce. Wani ruwayan, man aza li waliyan, wanda ya cuci wali ɗaya na wu, faqad azantuhu bil harb. Wallahi na gaya mai za mu yaƙi da shi. To yana ɗaya daga cikin yaƙi da Allah irin wannan halin da muke ciki, domin wani yanayi ne muke ga mutanen kirki waliyai tare da mu, Allah ya yarda da su, addu'a suke, addu'a suke, addu'a suke, addu'a suke, amma mara hankali zai kama ba addu'a ake ba. Dama zamani ne Allah ya gaya wa mu cewa sai na Aisha ke tambayar manzon Allah, ya Rasulullah, anuhlaku fina salihun? Ya Rasulullah, za a iya halakar da mu da kai mutanen ƙwarai a cikin mu? Zai ce manzala ce na'am, na'am, za a iya halakar da ku da kuma mutanen kirki a cikin ku. Idan ɓanna ta yawa, to mutanen kirki za su ta addu'a, ai ta addu'a, amma ba a ganin ijaba addu'a, har a kai wani yanayin da za a halaka, sannan sai a tada kowa akan niyyar shi, a tada kowa akan manufar shi. To shi sai ka zama kana da kyakkyawar manufa, kana da kyakkyawar niyya da Allah, kana da husnul zanni billah. Dama ai manzo Allah ya faɗa cewa haslatani laysa fawqahuma shay'un, husnullahi, husnul zanni billah wa husnul zanni bi ibadillah. Ɗabi'a guda biyu babu wata ɗabi'a sama da su kyakkyawa. Na farko, kyakkyawan tsammani a wurin Allah. Abu na biyu, kyakkyawan tsammani ga bayan Allah. Da abin da muka rasa kenan, abin da muka rasa kenan, ba kyakkyawan tsammanin ga Allah sai illa illa wannan da Allah ya zaɓa. Babu kyakkyawan tsammanin ga bayan Allah sai irin wannan da Allah ya zaɓa. Idan ɓanna ta yawa, da dama za ka ga addu'a za a yi ta yi, a yi ta addu'a, a yi ta addu'a, amma za ka kaɗan za a riƙa ganin tasirin addu'a. Da haka ‘yan uwa, wannan lokaci da muke ciki na waɗannan watanni, hususan waɗannan kwana 10 da ke gabanmu na Zulhijja, wallahi mu yi da gaske, mu yi da gaske, mu gwada ma Allah mu nashi. Dama Allah na buƙatar ya ga kai ɗin nashi ne, ya jaraba ka, ya jaraba ka, amma baka kauce layi ba, kana nan wurin shi. To ƴan uwa, mu tsaya wurin Allah, mu roki Allah ya yaye mamu wannan tsadar rayuwa da wannan musibu na waje da na cikin gida. Allah Ubangiji ya karɓi addu'o'in da za mu yi, albarkan manzon Allah. Na'am.
Makarantawa.
Da akwai walimar sauka alƙur'ani a Shola Kwatas, in Allah ya kai mu gobe tun daga ƙarfe 8 na safe har zuwa ƙarfe 2 na rana. Allah Ubangiji ya ba da ikon zuwa a sannan da kwai baran addu'o'i da bayan Allah suka aiko, da dama ita dai addu'a da bara addu'a kowa na ciki, kowa na buƙata. To idan ka roƙa ma wani sai Allah ya biya maka taka. Har ma malamai na da hikima, idan kana da buƙata wurin Allah, To ka ce Allah ya biya ma wani buƙatar shi. Kai bakinka in ka ce Allah kai ma wani, shi kuma Allah sai ya wakilta mala'ika ya ce kai kuma mala'ika ka roƙa mashi shi kuma buƙatar shi. To da harshen kana na mala'ika wani tsarki na mala'ika, to haka in kai ma wani addu'a, to kai ma mala'ika zai ma addu'a Allah ya biya maka buƙatarka. Da haka addu'o'in nan wajibi ne gare mu. Ga mu muna cikin waɗannan kwanuka ko mun tinkare su, to lalle mu yi tsaye. Ga Allah ya kawo mu damuna, mu roƙi Allah ya sanya albarka a cikinta. Mu ta roƙon Allah ya zama alkhairi gare mu. Mu ta roƙon Allah, Allah ya ba mu abinci mai albarka, ya zama ita ma damuna ta zama mu albarka. Ko mu ta roƙon Allah wannan fitintunu da muke wama da su na cikin gida da na waje, Allah Ubangiji ka yaye mu su, Allah ka yaye su. Saboda idan ka lura da wannan ɗan yanayin, magana wai a ce ai an je ƙauye kaza, duk yanzu an ma wuce wannan, yanzu kowa ta cikin sheke an ba wannan maganganu. In ka lura, a fitinar ta dawo cikin unguwa da cikin gidaje. A ka leƙa gidanka, yaro ya kai 20 babu abin zaka ba, baka da ƙwayar gero. Da kwai fitinar da ta wuce wannan? Baka san kuma inda zaka nemo abin ba, da kwai bala'in da ya kai wannan? Kuma ba wanda ya taimaka maka, da kwai tashin hankalin da ya kai wannan? Kaga wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne ba. Ma daman mutane ba a samu abin da aka ci ba, to wallahi addinin ma sai ya rauni, wallahi sai ya rauni. Ah, to kana ganin in ba a ci ba yara suna zuwa makaranta? Yunwa cikin su ta ishe su, za su iya zuwa makarantar islamiyyu? Kaga lalle ne mu roki Allah fa, abun wa ya kai tura ta kai bango, tura ta kai bango. Bayan Allah su ji tsoron Allah, wanda duk ya san Allah ta'ala ya ba shi ragama wadda ya ba shi arzikin mutane da yawa a hannun shi, to ya ji tsoron Allah, ya ji tsoron Allah. Saboda idan ka lura da al'amarin, shiga duhu ake ba a ma san inda za a ba. Kullum sai ka ji an ce abu ya ƙara kaza, abu ya ƙara kaza, abu ya ƙara kaza, ƙarawa kawai yake, ƙarawa kawai yake. Abun kamar filanin, abun kamar dai filanin, kamar haɗin baki dai, ba gaira ba sabar, a ce abu ya ƙara, abu ya ƙara, abu ya ƙara. To abin da ke mahita wurin mu, mu gaya ma mai duka, mu koma wurin Allah mu gaya mashi. Duk masu abin Allah ya san su ai, ko su nawa ne, wallahi Allah ya san su. Wa ahsahum adada, Allah ya san su ko su nawa ne masu wannan abin.
Wallahi wani ɗan yi bayani ce da Allah, amma bayani amma rana wannan istighfari da ake cewa 10,000 mutane su yi ba a yi. In ja musu kunne ce wallahi da ana yi da an samu wani sauƙi. Ba su yi gaskiya. Ba ga mutum ba wai rana ɗaya za a haɗa 10,000 ba, ko da kaɗan kaɗan ne kayan sati ya haɗa.
Wannan kenan, wallahi duk masu wannan abin Allah ya san su. To mu roƙi Allah, Allah ya mu maganin abin mana. Yanzu duk sati sai mun samu umarni daga nan wurin liman zuwa wurin mu'azzin ya ba da sanarwar istighfari 10,000 da muke yi, kada mu bari. Muna yi tsakani da Allah, muna yi sai nadiri. Wallahi inda muna yi, wallahi sai muka sauke wurin Allah. Allah ya alƙawari fa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffaran yursilu samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anharan ma lakum la tarjuna lillahi wa qara. Istighfarin da ake bamu bani sai dai ɗimi, kuma ba wai ladan bai ce wai ka zama ka yi istighfari 10,000 ba. Wannan satin ka kasa ko da 500 ne da sahe, ka yi 1,000 da daddare, ko 500 da kaza haka, yau 500, gobe 1,500, gobe 1,000, jibi. In ka haɗa adadin, ka tsaya ka roƙi Allah ya kawo mu sauƙi. Wannan ma yayi wannan ya ce duk masallacin nan gaba ɗaya mu kowa sai istighfari 10,000 da sati. Wallahi ba mu sati ɗaya sai muka canji. Sati ɗaya ba mu, wallahi sai muka canji. Yau in Allah bai da ni ba, kai bai da kai ba? Da ko wani na nan da ya buɗe baki wurin Allah, Allah zai ce na yi. Ki gumi yayi shiru, Amma in abin ya kai tura da ya ce ma Allah ya yi, to Allah zai yi. Wannan istighfari da aka bamu, wallahi ba ƙaramin magani ba ne aka haɗa mu da shi. Don Allah ‘yan uwa mu riƙa yi don Allah ya damu daga wannan ƙangi. Mu riƙa yawan istighfari don Allah ya kawo mu sauƙin rayuwa. Mu riƙa yawan karatun Alƙur'ani don Allah ya sauka mu da rahma. Mu riƙa yawan hailala don Allah ta'ala ya wanke zukatanmu. Mu riƙa yawan salati ga manzon Allah don Allah ya yarda da mu. Ya kasance addu'an mu da muke ma Allah mun shagalta da ita, ta raba mu da yawan hira, ta raba mu da yawan ɗumumuwa, ta raba mu da yawan taɓe-taɓen wayoyi. Wani wata ma fitina da ta zo, wani ta karatu ake ce mai ko ne yana ana ta yi. Sai ga mutum bai izigi ba da yana ta wani taɓe-taɓe, yana ta taɓe-taɓe taɓe-taɓe, eh, awa da awoyi yana yin wannan abun, amma bai iya yin istighfari da minti ɗaya. Sai ya taɓa so miliyan. To dan Allah wannan taɓe-taɓen so miliyan ka ƙyale shi kai istighfari so miliyan. Abin da kake nema na sakarabtu ɗin nan, ni in ka istighfari miliyan sai Allah ya kawo ma linkin ba linkin shi. Ka ce astaghfirullah so miliyan, abin da zaka samu wurin wannan abun sai ya yi wanda za ka samu wurin abin da za ka samu wurin Allah, sai abin za ka samu can wurin. A ga duk wani shi ma wani yahudanci wani ba a raba ka da zikirin Allah wani wallahi yahudanci ne. Ah, ai walan tarda anka yahudu walan nasara hatta mi tattabi millatahum. Ka san wanda kake ma, ka san abokin mu'amala taka, ka san ƙasar da yake, ka san garin da yake, wane ne shi? Ta yake kai tayi kai tayi kai tayi, so yake ka bar sallah asuba, azhar ta zo kana nan kana yi, la'asar ta zo kana nan kana yi, magariba ta zo kana nan kana yi, har isha'i ta zo kana nan kana yi, ka zama ka lalace, ka biye mai. A ƙarshe ɗan abin da ya saba baka wata rana kif ya kulle akwatin, baka jin komi, ka yi gaban za, ka yi asarar lokacinka. To ƴan uwa mu yi hattara. Wani lokaci ne wanda Allah ya kawo mu, ko kana so ko baka so sai ka yi ɗabi'a sufaye. Me ɗabi'a sufaye? Yawan zikirin Allah. In dai kana son ka zamna lahiya, wallahi sai an sami maka mai yawan zikirin Allah. In ko kana son kullum cikin hayaniya, ka kwana cikin hayaniya, ka tashi cikin hayaniya, to ka kama tsumumuwa da maganganun da ka ga dama. Dole ne ko mutum na so ko bai so, in dai Allah ya ba gaba, to lalle hakika ya zama mai yawan zikirin Allah, halshen shi ya zama ɗanye daga barin ambatan komai sai ambatan Allah. Wani mutum ya tambaye manzo Allah ya Rasulullahi, ba ni ƙofar da shiga aljanna ce. Manzo Allah ce la yazalu lisanika raqaban min zikrillah. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu lahiya, Allah ya ba mu zaman lahiya. Da kuma ƴan uwa da yawa da suka aiko suna bara addu'o'i, hususan da kuma ɗan uwa da ya aiko yana bara addu'a ga ɗan uwan shi yana cikin yanayi, to Allah Ubangiji ya yaye mashi yanayin da yake ciki. Shi ma ya ce yana roƙon addu'a ta bayan Allah masu albarka, shi ma yana da buƙatu a wurin Allah, Allah ya yaye mashi buƙatun shi. Allah Ubangiji ka biya dukan buƙatunmu wanda muka sanya gaba na alkhairi, albarkan shugaban alkhairi shine manzon Allah. Allah ka yaye mamu kunci na rayuwa, albarkan manzon Allah. Allah ka kawo mu sauƙi, albarkan manzon Allah. Allah ka yaye talauci, albarkan manzon Allah. Allah ka yaye tsadar rayuwar nan da muke fama da ita kullum, Allah albarkan manzon Allah mu yi tawassuli. Allah ya sanya wannan farashin ya ta ƙasa, ya ta ƙasa, ya ta ƙasa har ya kwanta ƙasa, albarkan manzon Allah. Allah ka kwantar da shi don mutuncin manzon Allah, ya yi ƙasa, ya yi ƙasa har ya kwanta ƙasa don darajar manzon Allah. Allah ka kawo mu sauƙin rayuwa gaba ɗaya. Allah Ubangiji ya ba mu lahiya, ya ba mu zaman lahiya. Bisir alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Allah saka da alheri.